إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta 23, yau 6 ga watan 8, watan Sha'aban, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 101, yau 25 ga watan 1, watan Januwari, shekarar 26. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 47. Shafi na 47. Muna magana akan ta'adduduz zawjat takrimun lil mar'a. Musulunci ya halatta miji ya ƙara mata biyu, uku, huɗu. Wannan karamci ne ga mace, mutuntawa ce da girmamawa. Mun ɗauki nukta ta farko da ta biyu, za mu tashi a ta uku. Masu littafin za su gani namba na uku. Za mu shiga kai tsaye. Malam ya ce inna ta'addud zawjati yuwafiqu hadha zaman. Hakika wato kasantuwar miji zai ƙara mace biyu ko uku ko huɗu a gidansa ya dace da wannan zamani. Li'anna al'ummama yanzuru ilaiha bi'adadi nufusiha. Da al'umma ana kallon darajarta da kimata idan suna da yawa. Allah ga misali, yanzu wannan makaranta tamu, inda ba dan ana da yawa ba, in baki suka zo ba su ɗauke ta da kima ba. To inda za su ga mutum biyu ne kaɗai a ciki ko uku, za ce ah, wannan karatun ai ba shi daraja. Amma idan aka cika, to sai a ce wannan al'umma mai ƙarfi ce, mai jama'a. Me yasa Najeriya ta zama gari mafi girma a duniya? The most populated black nation in the world ita ce Najeriya. Ƙasa ta baƙaƙen da ta fi kowace ƙasa ta baƙaƙe yawa a duniya gabaki ɗaya. Yasa abin alfahari ne a ce Dangote shine baƙi mafi kuɗi a duniya. Wannan daraja ce. Kuma ɗan Najeriya, kuma ɗan Kano, waɗan unguwanmu misali. Aka wannan garuruwa na Yugoslavia wanda suka fanɗare daga baya, ƙasashen musulmi ne, da Kashmir, garin da ake rikici tsakanin India da Pakistan a kansa. Asalin gurin kamata ya zama na ɓangaren Pakistan, amma da yake makircin Ingila ta mulkin mallaka sai ta sa tsakaninsu, ta yi shiru ta tafiya ta. Yasa ake ta rikici a kansa. Suke cewa Kashmir guri ne mafi kyau a duniya. Ga duwar wasu, ga kuma irin wato waterfall ɗin nan, waterfalls, ruwa da yake saukowa daga sama kan dutse, ga furanni, ga kaya kala-kala. Za ku ga a India ma ana zuwa wajen Kashmir ana ɗaukar waƙoƙi, waje mai fulawa koriya ko kuma yellow shar, guri ne mai kyau. Har cewa suka yi annabi Adam ma da Allah sako da shi daga aljanna a nan ya sauka. Haka suka ce a Kashmir, saboda abubuwan da yake wajen na kayan ban sha'awa masu burgewa babu so a wasu wuraren daban. To amma ana yaƙi a wajen. Sannan wa Afghanistan, da ƙasar Afghanistan, yaƙin da aka yi tuntuni ya Afghanistan suke yaƙi da Rasha, aka zo kuma Amerika ta kai musu hari ta yaƙe su, an zubar da jini. Su waye suke yaƙi a cikin irin wannan gurare? Mata ko maza? Mazaje ne. Wa ghayriha min al-bilad al-islamiyya, da irin wannan garuruwa da ƙasar musulmi kamar Palestine. Tun da aka yi aka ƙwace mulki, aka shigar da Isra'ila ta ƙwace mulkin sarrafawa a wajen Falastinawa, Larabawa musulmi suke samun kansa cikin baƙin ciki da damuwa, suke rasa yadda za su ake gama da maza ko da yaushe. Maza ne a kurkuku, duk da cewa suna kama mata, kun Musa ga mace da hijabi, ɗan Isra'ila, so ɗan Isra'ila ya kama ta, ya wulaƙanta ta, ya dake ta, ya kulle ta. To amma an fi kama mazaje. Za ku ga akwai maza wajen 3,000 ko 4,000 a cikin wannan prisons ɗinsu sun kulle su. Ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa da mata, wa zai kula da su? To shine malaki mana bayani a nan irin wani yaƙe-yaƙen da aka yi. An yaƙi a ƙasar Iraq lokacin Saddam yana mulki 1990, 93, sannan 2000 aka sake dawowa, 2001 aka sake yaƙi. Har ila yau maza ne suke ɗaukan bindiga suke fita ake kashe su, sai a bar mata a gida. To wa'annan yaƙe-yaƙe da ake a ƙasashen musulmi an bar mata da yawa, mazajen an kakkashe su. Shine malaki so ja hankalinmu, ya ce irin wannan Sabbabat qitlata ko qillatar rijali, ya jawo ƙarancin mazaje, ba mazaje da yawa. To mu ga ƙasa Hausa ma, misali Kano, idan ka ce maza ko mata su suka fi yawa, za a ce maka mata ne suka fi yawa. Yadda za ka ga 'yan mata sun fito daga makarantunsu wajen ƙarfe 1 nan, ka je cikin birni ka gani, yiwu kamar balbelu sun sako, sun fi maza yawa. Makarantun mata ya fi maza yawa a ciki, duk da cewa akwai makarantu na maza da yawa, amma in ka ga yawansu sun bulbulo su ne. Sannan 'yan talla suwaye? Mata ne. Masu aiki a gidaje suwaye? Mata ne. Suwaye suke zaune a gida ba sa komai? Mata ne. Suwaye suke gararan ba gidan dina, gidan fati? Mata ne. To sai ga mata suna nan a ko'ina, amma wa zai ɗauke su? Wa zai aure su? Mazajen an kashe su. Wa kasratul aramil, da kuma matekun da mazajen suka mutu. Yanzu mace har ta kai matsayin da idan mijinta ya mutu sai dai ta yafe wa aure. Duk wanda ya zo aka ce ai ya mutu ya bar mata da ƴaƴaye, sai juya, muddin in ba ta da kuɗi. Amma idan hajiya ce, hajjaju, tana da filaye, tana da wannan masana'antu, tana da kantuna a kantin kwari, sai ga ana ta da fifi, maza za su aure ta. Ashe ba dan ita za su aura ba, ba dan su taimaka mata ba, za su aura dan dukiyarta. To nawa ne mazan suke mutuwa suke barin su talakawa, ba su da komai, suna gidan haya. Ita da aure har abada sai ta haƙura. To irin wannan musibar ya kamata a ce an warware ta. Allawati faqadna azwajahunna, fa innal islam yuridu min muslimina alla yatruku haula'i lil ju'. Musulunci yana so kada a bar waɗannan mataye su zama cikin yunwa ko da yaushe, wal fitna, da fitina, fitinar rayuwa. Duk matar da bata da miji tana cikin fitina, matar da bata da mahaifi tana cikin fitina, matar da bata da ƴaƴaye maza su kula ita tana cikin fitina, matar da bata da dangi mazaje masu kishinta tana cikin fitina. To ashe lallai ai maganin irin wannan fitinar dan kada abin ya ci gaba. Wal fasad, da banna. A da lokacin da aka bar mata da yawa ba sai aure ba, ana samun banna, fasadi, banna mara kyau. A duk lokacin da aka bar samari babu aure, ana samun banna. Maganin wannan shi sai a musu aure, amma ba zai hana ki karatun ki ba, ba zai hana ki sana'a ki ba, ba zai hana ki je in zaki je India ko China karatu, duk ki je in zaki kare mutunci ki, ba matsala. Amma maganin fitina da banna da yaudarar namiji, to lallai ki aure. Ba wani abu, ke ba waliya bace, ke ba mala'ika bace, ke ba annabi bace. Ko waliyi shi ma ba a ce shedan ba zai zo masa ba, shedan na zuwa masa. To lallai kare irin wannan lamari shine mutum ya aure. Fa adna bi ta'addud az-zawjat, hisa musulunci ya ce lallai irin wannan matsaloli ana so mutum wato ya ƙara aure don ya taimaka. Abu na huɗu, taqulu az-za'ima al-alamiyya Annie Besant, wata mata ce wato 'yar Ingila, an haife ta a London. She's a Freemason socialist, wato tana bin ra'ayin Freemasons, kuma tana harkar kula da human right da women right, hakkin mata, da children right, da hakkin yara. Marubuciya ce, kuma tana cikin activist masu surutai a cikin kafafen sada labarai na da kenan, rubuta takardu da wasiƙu. Sannan ta iya gabatar da program da lakcoci da bayanai. Tana da ilimin education, kuma ta rubuta littattafai da pamphlets wajen 300. Mace ce mai ilimi, sunanta Annie Besant. An haife ta 1847, ta mutu a 1933. Me take cewa? Yace mata wuzina al'umur bi qistas al-adl, a duk lokacin da aka gwada abubuwa da adalci ko kuma da skeli na adalci al-mustaqim mai kake, zahara lana anna ta'addud zawjat al-islami arjahu waznan. Zamu ga cewa lallai ƙarin aure a musulunci a bisa tsari na shari'a yafi daraja, yafi kima akan min al-bugha al-gharbi, na daga western prostitute, shine karuwanci da ake a ƙasar Turai. Sai ka ga mutum da matarsa guda ɗaya da ɗansa guda biyu, amma ya je yana kula wata mace a waje. Shari'a mai ta ba miji namiji dama, idan ka wuta burge ka a waje, ɗauko ta kawo ta gidanka a bisa shari'a da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta hana mazaje kalle kalle. Ba mijin da zai ci shi ba shi baya kalle kalle, ƙarya yake. Kamar da ake son kuɗi suna son aure. To maganin wannan, lallai miji ya kare mutuncinsa, ya ɗauko ya kawo. In kuma ya kasa, ya ta yin azumi, Yadda za mu yi magana a kai. To sai muka ɗauko tsarin Turawa a nan ƙasar, sai ga mutum mai wadata, mai arziki, matarsa ɗaya. A wannan babu rahama a ciki. Ga 'ya'yanmu suna yawo da ƙannanmu, ba wanda zai aure su. Babu tausayi a ciki, babu tausayi. Shi ya ce shi bature ne, ai akwai kuɗin makaranta, school fee, suna private school, kuɗin shinkafa ya tashi, dala ma ta tashi, to ya za a ya za ka ɗauko? Duk wannan matsaloli ne mutum ke ɗora kansa. To amma maganin wannan, mutum ya aure dan ya rufe wannan matsala. Alladhi yasmahu an yattakhidha ar-rajulu imra'atan li mahdhi ishba'i shahwati. Wanda suna gani mutum su Turawan, mutum ya ɗauki mata ɗaya dan ta biya masa buƙatarsa ko kuma ya samu karuwa a wani guri. Thumma yaqdhifu bihi ila shari' mata qada minha aw tara. Sannan kuma ya fada wato bakin titi dan ya biya bin buƙatarsa a can, wanda abin bai dace ba. Saboda aqulu shahadatu imra'atin kafiratin ala husni ta'addud zawjat. Mala yake cewa wannan ita ce shaida ta kafira take yaban musulunci akan cewa lallai maganin taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewar gidaje, yadda za mu ji yaro ya kashe matar wani, ko wani ya kashe abokinsa, ko wani ya kunna wuta ya ƙona matekun gida a ciki, ko ya kashe matar da 'ya'yanta, ko ya je ya ƙwaƙule mata idanu, ya yanke mata harshe, ya yi lalata ya ita, kuma daga cikin 'ya'yan musulmi. Duk abin da ke kawo irin wannan matsalolin menene? Ba a gyara gidan aure ba. Gidan aure ne na shari'a ba a yi, ana gidan aure na son zuciya. Daga cikin son zuciyar, kana da dama ka ƙara, ka ki ƙarawa, ka zama da mace ɗaya, kun ka je bakin titi, kana da majalisi, kuna kallon matekun mutane, ai matar wane ce, in aka sako ta ka ganta nan bazawara, ai wacce ta ki aure shekarta 40. Duk yana ana gulmace gulmace, ana kalle kalle, ana saban Allah. Wannan baya cikin tsari na musulunci. Yace wal fadlu ma shahidat bihi al a'da'u. Yace abu mai falala shine abin da abokan gaba suka yadda, abokan gaba suka yabe ku. Duk abin da wani abokin gaban ka ya yabe ka, tabbas wannan shaida ce. To da abokin gaban ka da ba a taba zaton zai yabe ka ba, to sai ya yabe ka. Yace ai wance mutum ne arziki ce, gashi dai ba ta kyauta mu, shi na jin haushin ta, amma wallahi gaskiya gare ta. To wannan shaida ita ce babbar shaida. Sai aka samu baturiya ta nuna cewa lallai ta'addu zawjat, aure fiye da ɗaya a musulunci, na tsarin musulunci, shi zai maganin fitinar Turawa. Allah kamar maganin wannan fitina. Abu na biyar, mu'azzamul mutallaqat yufaddilna ta'addud zawjati ala talaq. Inda za a samu matekun da miji ya sake su, a ce wanci saboda Allah, akwai saki wanda ake yin sa na zalunci, wanda miji yake na zalunci, ya auri matar, ya gama biyan bukatarsa, kamar yadda ake da ƙwallon mangoro, ka ɗauki ka so mangoro, ka shashi, ka shashi, ka jefar da me ƙwallon. To haka maza suke wa, ba dukan maza ba, waɗansu suke wa mata. To wannan zalunci ne, sai sake ta. To inda za a tambaye su, da a sake ku da a ƙaro wata matar, wanne fi? Sai su ce a ƙaro matar su zauna a gidan miji, wanda ya fi rufin asiri. To duk matar da aka aurar da ita ta bar gidansu, katifata ƙanwata ta gaje, in gado ne ƙanwata ta gaje, akwashinta, ɗan plate ɗinta na abinci an watsar an ba mai almajiri. In ta zo gidan za ta dame su. Inda suna sa kwanon abinci kwano 2, yanzu sai sun ƙara kwano 2.5, saboda baƙuwa ta zo, ko ba ita kaɗai ba, har da 'ya'yanta. Ta ɓata musu lissafi. Yasa su iyaye ba sa son a yi saki, ita ma kanta wacce aka saka ba ta son a yi saki. Maganin wannan matsalar, akwai rashin fahimtar juna tsakaninku da miji, to miji ɗan taimaka ka rufa mana asiri, ɗan ƙaro wata matar, sai a yi balance. Aka ce ido wa kare na wanda ke gani kullum, to kullum ita kaɗai yake gani. To maganin wannan sai a samu masa ta biyu, ya je nan ya kwana 2 a can, ya kwana 2 a nan, sai abin ya zama akwai canji kullum. Ita ma ta huta da surutansa, ta huta da ganinsa. Ina jin na taɓa baku labarin wani mutum, shekararsa wajen 30 yana aiki, kullum aiki yake daga 7 sai 7. Sai aka ce gashi yau ya ritaya, retirement ɗinsa ya zo. Ya retirement ɗinsa shine ya daina aiki, ya dawo gida ya tsuguna, yana nan tun 7 har 7 yana gida. A'a, ba inda yake zuwa. Abin nan ya dame su, ya damu matar, ya damu ƴaƴan. Da uwar da ƴaƴan suna abubuwan su a ɓoye, miji bai san me ake ba, wanda baya gidan. Sai kasance duk abin da za su yi a gidan ya tsira musu idanu. Sai abin yake damun su, sai suka kira shi.
Mai gida, mu fa ka dame mu, ka zira mana idanu. Shekara wajen 35 bayan nan, amma yanzu da yake ya dawo ya zauna, ya hana sakat. Abinda za a ɓoye, bai sani ba, ba sa so ya sani, duk yana nan. Da Allah ka dinga ɗan fita, ɗan tafi kai kwana ɗaya, kwana biyu. Ya ce ha kuke so? Suka ce i. Shikenan ya tafi, ya fita waje, ya samu wajen cin abinci. Yana zaune zai ci abinci sai wata abokiyar aikinsa ta zo. Wane, ka ritaya kaza kaza, ni mijina ya mutu, ya ban da 'ya'ya, ba wanda zai kula da ni. Ya ce a ko na zo na kula da ke. Shikenan ya tafi aka ɗaura aure, sai ya je kwana biyu a can, ya kwana biyu a nan. Shikenan hankalin sai kwanta. Mai gida, kaga mun fi jin daɗi kai kwana biyu a can, bata san aure ba. Ita ɗauka cewa kawai zuwa yake je ya tafi wani ya dawo, amma aure sai daga ba ta san labarin. To almuhim, irin wannan mutane suna gajiya da mutum. Dan adam yana gajiya, wani ma ya gaji da kansa. Kullun shine, kullun kai ne, kullun ni ne, sai ka ji ka gaji da kanka. Irin wannan mutum ya dinga sassauya, shi yasa ake so mutum ya dinga canza makwanci. Kullun akan gado, kwanta a ƙasa. Kullun a ƙasa, dan hau kan gado. Kullun cin abinci da cokali, ci da yatsu. Kullun ci da yatsu, dan samu cokali ka ci. Dan wake ne, kana ci da fork, dan samu tsinken tsintsiya ka wanke sosai, ka dinga dambalawa. Canji ake so. A canji yana da kyau. Kullun tuwo kai ne, tuwo mai kuka, tuwo mai kuka. Inda miyar kukan za ta yi magana ma sai ta ce wani ya addabe ta. To amma a dinga sirkawa, yau a kawo kuɓewa inda hali, gobe a kawo karkashi, jibi a kawo kuka, tuwon a ɗan kawo shinkafa, masara, gero, an fi lafiya. Kullum ka damu mutane da cin naman ƙaramar daba, naman ƙaramar daba, na bunsuru, na akuya, sai mutum ya zama kamar akuya. Kullum mutum na cin naman kaza, naman kaza, sai gaishe kamar ƴar kazar. Wani malamin mu muna karatu a Madina yake cewa yana lacca, yana koyarwa, sai muraqib. Muraqib shine mai rubuta attendance. In ya shigo ajin baya magana. Kawai kowane seat akwai lamba ka. Lamba ɗaya, wahid, ithnan, thalatha, arba, khamsa, sitta zuwa 10. Kawai kana nan akan seat ɗinka, lamba ka ce kana nan. Ba kowa akan seat ɗin mai lamba baya nan. To daga mutum ya shigo ƙofa sai ka ga mutane sun yi haka, sun kalli bakin ƙofar. Sai ce kun gan ku nan, kuna ta cin kaji, kun san in kuna kiwon kaji, mutum na zuwa ɗakin kajin ya shigo sai su kallo shi. Ya kawo abinci ko bai kawo abinci ba. Ya ce abin da kake ci kullum yana maka tasiri. In kana cin naman raƙumi, raƙumi yana da zuciya, sai ga mutum shi ma fara ɗaukar wannan ɗabi'a ta raƙumi. In mutum na cin naman ɗan akuya, Allah shirye shi. Misali ne. In naman kifi yake ci shi ma sai ka ga an shiga wani layi daban. To lallai ana son canji, a canza abubuwa, Allah ya taimake mu. Yasa malam ke cewa mafiyar wanda ake saki, inda za a tambaye su da a sake ki ko a ƙaro miki amarya, wanne yafi? In za a yi adalci a kawo miki amarya. A kawo miki amarya. Abu na shida, kullu nisa'i yatamannayna an yakuna lahum auladun yatamatta'una bihi. Yace duk wata mace tana so Allah ya bata dama ta aure, ta samu ƴaƴaye, ta ji daɗin su, ta hayyafa. Ba wacce bata so. Wanda ma baya so ya hayyafa, baya son ƴaƴan jama'a, ko matar da bata ɗaukan ƴaƴan kowa. Kun go riƙe shi, a wallahi ba na son ɗaukan yaro kaza kaza. Amma ta so wata ran ta haihu ita ma, ba ta so. To irin wannan tana son ɗa ɗaya, alaga misali. To ta haihu, ta yaya za ta haihu? Zuwa ta je kasuwar Sabon Gari ta so baby? Ko ƴan kaba ko bakin titi ta so daga yaron mutane ta ɗauka? A'a, sai ta hanyar aure dole. To ashe hanyar auren nan zai taimaka mace ta samu ƴaƴa. To idan ku kowa ya ce ya riƙe matarsa guda ɗaya, wa zai aure su? Yanzu in kun duba kashi 10, kashi 75 duk mata ne. Mata ne. Ina nufi da zawarawan, da 'yan matan, da masu sana'ar, da marasa sana'a sun cika gari. Saudiya sai ka ji an haihu, wacce ta haihu, mai ta haifa mace, wacce ta haihu, mai ta haifa mace, wacce ta haihu. Kaɗan za ka ji an ce namiji. Sun cika gari. Sannan su matan sun dage, mu ba ma son kishiya. Shi ma ko namiji ya dage, mace ɗaya zai aura, to zai aure su? To irin wannan mafsada ce da ɓanna Turawa suka sa mana da kuma son kai. Idan ke baki yadda kin shiga gidan wata ba, za ki zo ki hayyafa kina fata ƴaƴanki a aure su. Malam ya ce wala yatimu zalika illa bizawaj min azwajin indahum zawjat. Yace irin wannan auren idan ya kasance ko ya riƙe matarsa, to ba zai yi ke ki samu ƴaƴa ba sai kin je gidan mutumin da yake da mata ya aure ki. Wannan shine ƙarshen bayani game da muhimmancin wato Miji ya ƙara mace fiye da ɗaya da kuma amfanin haka, wanda mun yi bayani satin da ya gabata da wancan wancan. Babi na 40 da ko feji na 49, al'afwa wal musamaha. Wannan al'afwa, yin afuwa da musamaha da yafiya abu ne mai kyau. Rayuwa ba ta yi ba sai da afuwa da musamaha da yafewa. Mai mana hirar nan ta haƙuri na bayan fila ɗin nan. Duk zaman da za a yi in babu afuwa, tafiya ba ta yi ba. Yafiya, na gani na kau da idona, na ji ban ji ba, zan furta na rama, mai haƙuri. In ba wannan rayuwa ba ta yi ba. Ina mai maganan nan ne? ‘Yan bayan nan za ku fito gaba. Daga yanzu na sake jin magana zan yi tambaya. Wanda ya ci na bashi kyauta, wanda bai ci ba a banda bulala ne. Amma dai a shiru saboda Allah. Abu na ɗaya, malam yake magana akan afuwa da musamaha da yafiya. Dole sai miji ya yafe matarsa. Mutumin da muka ba da misali wanda ya zo gida, su matan da 'ya'yan ba sa so mai gidan yana nan, saboda za su yi abin da bai ji daɗi ba. Sai da yafiya da afuwa. Akwai lokacin da mace za ta zo, wani bacci kake, bacci kake, ai bacci yake, sai ta magana ta bata san yana ji ba, sai ya ji abin da bai taɓa zata ta faɗa ba. A cikin ta ya tono. Ba ma an ka ji hababbai me aka dinga yi da faɗa da rikici da duka, a'a, kana buƙatar afuwa, kana buƙatar musamaha. Mana ce hadhihi min a'zami al-umur allati yaksibu al-mar'u qalba a'da'i. Yace afuwa da musamaha, afuwa da yafiya shine abu mafi girma wanda zaka siye zuciyar abokin gabanka. Abokin gaba yana nan, miji zai zama abokin gaban matarsa, matar zama abokin gaban mijinta, ƴaƴa su zama abokin gaban iyayensu, duk ana yi, iyaye su zama abokan gaban ƴaƴansu. Iyaye nawa ne suke cewa da Allah mun haife ku, ku zo kuna cinye mana abinci? Akwai uban da yake hana ɗansa kuɗi, yake makure abincin, yana da kuɗin da zai ba su ya ƙi siyo abinci su ci su ƙoshi. Akwai uban da yake haka, shi ma so yake ya ci dukiyarsa ya mora. Akwai irin wannan. Yace fadlan an kasbi qalbi zawjatihi wa sharikati hayati. Yace idan ya kasance mutum zai wani aiki, zai wata ɗabi'a wacce zai sai zuciyar abokin gabansa, shi yafi dacewa kai abin da zaka sai zuciyar matarka wacce take abokin zamanka kuma take sharika ɗinka, wacce Allah ya haɗa ku da ita ku zauna ku yi rayuwa. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa idfa billati hiya ahsan. Duk abin da zaka yi, zaka gyara, zaka ciccibo, zaka toshe, zaka janyo, kai shi billati hiya ahsan, kai shi da hanyar ta dace, kai shi da ihsani da kyautayi. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya kasance saboda wannan kyautayin da kai, da kirkin da kai, da mutuncin da kai, da kyautatawa da kai, sai wanda yake tsakanin kai da shi akwai adawa, akwai gaba, akwai keta, sai zama ka annahu waliyun hamim, kamar masoyi ne mafi nuna tsanancin wato soyayya gare ka. Suratul Fussilat aya ta 34 ya ce idza ahsanta ila man asa ilayka, idan ka kyautata mutumin da ya cuce ka, ya zalunce ka, mutum ya bata maka suna, ya aibanta ka, ya zazzage ka, to rabu da shi, ba shi da rayuwa, shi ma za a yi masa. Idan mace ta bata miki rai, kawai ta bata miki rai, tana zagin, tana miki habaici, ki batta, rayuwa ta ishe ta. To duk mutumin da ya cuci wani, sai Allah ya saka masa. To mutumin da ya maka wannan cutar, sai ka kyautata masa. Malam ya ce qadatu tilkal hasanatu ila masaffatika. Yace wannan kyautayin da kai masa, ka dan bashi alawa, ka dan bashi kuɗi, ka dai masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai masa murmushi, wannan sai ya ja shi zuwa mawaddatika, zuwa sanka, da kuma iha'aka, da kuma ya zama abokinka, dan uwanka, muhabbatika, ya soka, wal hanu alaik. Alhanu a nan shine zai zama wato kaman kashin da yake saman ƙirji. Wannan kashi ne mai ƙarfi wanda ke shine ke cicciba shoulder din mutum, yake cicciba wuyansa da kansa. Inda babu wannan kashin na saman ƙirji mai ƙarfi wanda ya bankaro haka, da dan adam ba zai iya riƙe kansa ba. To wannan kashi ne mai ƙarfi, shine adhil, da shi Allah ya halicci wato Nana Hawwa'u na ƙirjin Annabi Adam, shine adhil al-a'waj wanda ke a'lahu na saman sa. Allah ya ɗauke shi ya halicci Nana Hawwa'u dan ta zama mai cicciba Annabi Adam. Gashi dai a karɓi dai namiji ya fi mace ƙarfi, Amma a yanayin da mace take yi, tabbas in ba mace namiji babu shi, ba wanda zai iya tafiya da wannan tsari. Hatta yasira ka annahu waliyyun laka hamim, zai zama kamar shine majibincin lamarinka kuma mai son ka so na ƙarshe. Ay qaribun ilaika, makusanci zuwa gare ka, mina shafaqati, wajen nuna tausayi, alaika wal ihsani ilaika, da kuma kyautata maka. Walaqad kana nabi sallam ma zawjati, sallam ya kasance da matekunsa. Kullum idan muna son buga misali, muna buga misali da zan ma sallam da matekunsa. Ba mu taɓa jin sallam ya daki matarsa ba, ko ya zage ta, ko ya aibata ta, bai taɓa yi ba. Su ma ba suka ɓata masa rai ba, amma za su ɗan adam ne, su ɗan adam ne, za su yi ɓata masa, amma ba sa yi masa yadda za a ce sauran mateku suna yi. Shi annabin Allah ne, daban yake da sauran mazaje. Sannan kuma ga darajar maji a cikinsu. Wasairu ahli, da kuma sauran danginsa da ke kula da su. Misalan lil akhlaq, misali ne na halayya kyakkyawa, alhasana fi husni al mu'ashara, wanda ke bayani yadda ake kyakkyawan mu'ashara, kyakkyawan zamantakewa, wal afu, da yin afuwa, wal musamaha, da kuma yafiya, malam tuntahak hurumatillah, muddin ba a taba alfarman Ubangiji ba. Wato za ka yi matarka afuwa, za ka kawo da fuska, muddin ba ta taba harkar Ubangiji ba. Ya kasance matan nan ba ta sata, matan nan ba ta zina, ba ta cicibo hakkin jama'a ta kawo maka. To dan tana nan tana aikata irin wannan, tana sata, tana zina, ko tana kwaso kayan mutane, to a nan sai mutum idansa ya jajawur. Ya haka wance, ya kike wannan lamurra? Babu afuwa nan, babu musamaha, so ta taba hakkin Ubangiji. Kan nabi sallam inda ba'dhi nisa'i, sallam ya kasance wata rana, wannan kisa a kasa kunne a jita, saboda kowa yana fadawa cikin ta. Yana cikin gidan ɗaya daga cikin matekunsa, a wata ruwaya na yana ɗakin na Aisha, daranta ne. Fa arsalat ihda ummahatil mu'minin bi sahfatin fiha ta'am. Sai ɗaya daga cikin wato matekunsa, Ummu Salma kenan, sai ta aiko masa da faranti kaman ƙwarya babba wanda a ciki akwai abinci. Bi ma'ana a shari'ance ya halatta idan miji yana wani ɗakin, ke ba daranki ba, idan kika wani abin alkhairi kika masa, ya halatta. Sai dai ya kasance akwai rigima. Mai dai ce rigimar, ita wannan mai kuɗi ce, za ta yi farfesun ɗawisu, farfesun talotalo, farfesun kayan daɗi ta kai masa. Ke kuma ran da ba daranki ba, ba ki da wannan kuɗin, alaga misali. Ke dai ki so masa kifi ko kuma wannan fara babe, ki so masa irin babe nan da ake soyawa ki kai masa. To irin wannan wasu malamai suka ce za a iya hanawa. Amma in dai babu husuma tsakanin kishiya da kishiya, ya halatta ran da ba daranki ba, miji na ɗaya ɗakin, ki masa nakiya ko ki masa gumba ko ki masa wani abu ki kai masa, ya halatta. To a nan Ummu Salma sai ta aiko da wannan farantin ko kwanan akushin da abinci a ciki. Me faru? Fa darabat allati annabi sallam fi baitiha yad al khadim. Ta aiko yaro da shi, Nana Aisha da ta ga yaron ya zo da abincin, shi ba mai aikin ya tankube hannunsa. To daranta ne, sai kishi ya tashi, ya tankube hannun wannan bawan. Fa saqatat as-safhatu fanqalabat. Shikenan sai wannan akushin sai ya faɗi, sai ya fashi. An sallan me ya faru? Me ya aikata? Ya fara kunda mazagi, ya fara naushi da bal da kafa, ya ce ta kula da ni, ta tuno ni, ta yi min abin arziki, abinci mai daɗi, shine ki barar da shi. Dube wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma bai ce ki tashi ki kwashe ba, ɗauko tsintsiya, ɗauko faka, menene, duk bai faɗa ba. Na sallam fa jama'a sallam falaqa safha, sai ta yi da kansa ya dinga tattaro kwanakan ko kuma abin da ya bambare ya faffashe din, ya dinga hada shi guri ɗaya. Thumma ja'ala yajma'u fiha at-ta'am alladhi kana fi safha wa yaqul, ya dinga kwaso abincin da yake cikin wannan ragowar inda ya bare din ya fashe, yana cewa gharat ummukum, eh, mahaifiyarku ce ta yi kishi, mahaifiyarku ce ta yi kishi, ya mai da shi abin wasa. Uwarku ce ta yi kishi, tunda uwarku ta yi kishi sai a tafi a hankali. Thumma habasa al-khadim, sai tsayar da wannan bawan da ya kawo abinci. Hatta uta bi safhatin min indi allati huwa fi baitiha, sai ce da na Aisha, kawo farantin ki irin wannan ke ma. To nan shine punishment da ya kamata ayi adalci. Kin fasa mata sai kin biya ta, sai ta kawo irin wannan ita ma. Fa dafa as-safhata as-sahiha ila allati kusirat safhatuha. Sai aka ɗauko wannan Faranti sabo ko akushi aka bawa wannan matar da aka fasa mata kayanta. Wa amsaka al-maksura, sai ya riƙe wacce ta farfashe din, fi baitin lati kasarat, a ɗakin wacce ta karya, wato aka bar wannan akushin da ya fashe a ɗakin nan Aisha. Kaga wannan ya nuna mana darasi na adalci. Bai yi faɗa ba, aiki yayi. Bai zagi ba, bai duka ba, bai ci mutunci ba, aiki kawai. To wannan ya kamata mazajen mu su kula da shi. Ba koyaushe ake faɗa ba, wannan faɗan baya amfani. Ba koyaushe ake duka ba, duk wani dukan baya amfani. Ballantana zagi, ballantana cin mutunci. Hali kawai, aiki ka aikata. Mai laifi a bashi laifin da koda Annabi sallallahu bai taɓa auren budurwa ba sai na Aisha. Tana buga ƙirji tana alfahari, sallan bai taɓa auren budurwa ba sai ni. Kuma haka Allah yi. Duk wanda ya aura zawara ne na sallan. Ku taimaka mun sai inda ya auri ɗaya a aure shauran a'a. A sallam duk daga cikin hikimar da yasa ya aure aure, duk wacce ya auro, ya auro danginta. Danginta ba za su bari a cuce shi ba, saboda shi annabin Allah ne. Annabin Allah, Allah ya sa shi a gurin da duk duniya tana jin haushinsa. Me yasa ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah? Me yasa ya ce abauta wa Allah ɗaya? Kuma ya zo a garin da yake kafirai ne, ba ya san Allah, ba ya san annabi, ba ya san addinin musulunci. To dan ya auro ta, danginta sai su ba za su yadda a haɗa baki da su ba a zage shi. Ya auro ta nan, ba su yadda a zage shi ba. Ya auro ta can, matekunsa nawa? Tara. Sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan maslaha ce da hikima wacce shari'a musulunci ya bayar a karanta. Wa qad ruwiya aw rawa an-nasa'i, Imam an-nasa'i ya rawaito anna allati kana sallallahu fi baitiha hiya Ummul mu'minin Aisha. Ruwayan Imam an-nasa'i cewa matar da sallallahu muke gidanta ta barar da abincin har abin ya bare, ya kare, ya farfashe, ita ce na Aisha. Wa anna allati kusirat safhatuha hiya Ummu Salama radiyallahu anha. Wacce ta aiko da abincin, shi ma wannan sai mai gida ya tashi haikan akan matekunsa. Ke amarya ko kuma ke uwar gida, mai turo min da abinci ina shiga ɗakin wance, me kike nufi ne? Dan ki faranta mare ko dan ki tsokane ta? In dan tsokana ne, a'a, a dakata. A daina tsokana, a daina kunna fitila da fitina da rikici. To amma idan ya kasance dan ki faranta wa mijinki ne, sannan babu rikici, babu hatsaniya, to ya halatta ita ma in naje ɗakin ki, ita ma ta aiko, babu laifi. Sallam ya kasance idan ya sallah, in ya shigo gidansa, sai ya kewa duk ɗakunan matekunsa gabaki ɗaya guda tara, sannan ya dawo kan wanda daren ta yake. In ya shiga kuwa, sai wata kowace ta ƙoƙari ta aje wata ƴar alawa, wata ƴar nakiya, wata ƴar gumba, wani ɗan dabino, wani abu dai mai daɗi. Dabino a cire masa ƙwallon, a daka shi, a daka shi, a sanya masa riɗi, a dan sa masa man zaitun, a cakuɗa shi, a dan samu burbuɗin gari niƙaƙƙe a barbaɗa shi. Ga zaƙi, ga daɗi, ga toshe yunwa. Sai ga kunnen mutum na haka, balta a sa masa mazar ƙwaila ko zuma a ciki. Hikima ce wannan. Saura minti 2. Amma mijin ke shigo, sai ki kalle shi, ya kalle ki. Ya san dole ya shigo. To amma kamata yake masa abin da ya dinga tunanin ɗakin wance, ɗakin wance, ɗakin wance. Amma kada ya zama haɗa rigima, haɗa husuma. Sai ba mu ƙoƙari mu gama da wannan fejin insha Allah. Mala ya ce fi haditha, fi hadhihi alhaditha lam yaqda sallam. A wannan incident din, wannan rikici, an sallam bai fushi ba, walam yadrib, bai duka ba, walam yuqbah, bai aibanta ba. Ke kin ji ki da Allah, dama da halinki ne wannan, dama kin saba ba duk bai ba. Walam yudayyiq haqqan lati kusirat safhatuha, kuma wacce aka balla mata farantinta bai toshe haƙƙinta ba, bai hana ta haƙƙinta ba, sai samo mata ma canji. Bal qama bi jam'i at-ta'ami bi yadi, da kansa ya taso yana tattaro abincin da hannunsa. Idan mace mai hankali ce, na yi laifin da mijina ya tashi da kansa yi, ban kyauta ba. Yana da iko ce wance kwashe ke kika laifi, amma ya taso da kansa, lallai na yi laifi. Kalli hikimarsa. Wa yu'alliqu ala al-hadith bi qawli, kuma ke bayani game da abin da ya kasance, gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi, mahaifiyarku ta yi kishi. ثم أخذ صفحة صحيحة من بيت زوج عائشة التي تعدت على صفحة بالكسر. Sai ya ɗauki farantin da ke kika yi tit for tat, kika yi ai miki, kin karya musu faranti, kima ki ba da canji. Kika yaga mata riga, To lallai ki ɗinka mata sabuwa. Ran abincinta kika je kika zuba ruwa a wajen murhun don kada abinci ya dahu, to ki san inda zaki ki ba ta aran rusho ɗinki ta dafa nata. Duk mata suna irin wannan. Ko kuma ran da take dafa abinci ta shiga ban ɗaki sai ta ɗauko gishiri ta gumbaɗa a ciki, ko ta zuba yaji, ta san mai gidan baya son yaji. Ita kuma mai kwan in ta fito ta yi testing ta ɗanɗana ta ji yadda ta bar shi haka ta same shi. Ita sha'afa mata da rauni, sai an haɗa abincin an kai mai gidan, mai gidan ya ga yaji ya yi yawa ko gishiri ya yi yawa, ya hauta da sababi. Bacin ba ita bace. Wani abun ma ya ja mijin ya sake ta, bacin hakkin waye? Laifin ɗaya mata ce. Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ɗaya. An sallam da ya ɗauki wannan faranti sai ba wannan bawa ya kai wa Ummu Salama wanda ya kade, li yu'allimana, dan ya koya mana al'adl, adalci. Duk gidan da babu adalci tafiya ba ta yi. Kai ko makaranta ne, ko tsakanin ɗalibai ne, ko tsakanin wanda kuka zauna a cikin mota, ko a dai ya sau mutum ya shiga cikin mota ya babbokare ya haka, shi ya zo ɗayan ya zo da kyar ka samu guri ka zauna, babu adalci a ciki, ba adalci. Zaman ta kyau yau da gobe a makaranta sai an yi adalci. Kar ka zama kullum kai ne a sama, kai ne a sama, kana mora. A wata ran ka zauna a ƙasa, wata ran a taka ka kai shiru, wata ran a zage ka kai kan baka ji ba. Sai da kansu. Hatta fi mawatin almizah, har gurin da yake ma za a yi mizah, a yi barkwanci, a yi magana, ana buƙatar wannan kisa ta nuna mana Asabar, haƙuri, wat tahammul. At tahammul shine ɗaukan matsala, ɗaukar rikici, ɗaukar damuwa, ka ɗauka a kanka, kada ka damu. Fa alaina an naftadi bi, lalle mu koyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zamantakewarsa da iyalansa. Wa nu'amilu zawjati fil afu, lalle ya wajen mazaje su zauna da matekun cikin yin afuwa, afuwa yau da gobe. Wal ihsan, da kyautatawa, mahma kana sabab, ko me ya jawo dalilin, ko wani dalili ne a kyautata. Hatta tabqa al mawaddatu bayna az-zawji wa zawja, dan a samu mawadda. Me yake mawadda? Soyayya da rahama. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda tace soyayya da rahama da tausayi tsakanin miji da mata, tsakanin su kada ake samu. To da ana son ta dawoma sai miji na kyautatawa, dole yana yin afwa. Wa nu'amilu an-nas billati hi ahsan, ko mu kyautata mutane da abin da yafi dacewa, amalan bil aya allati marrat fi awwali al-bahth. Dan me ake da wannan aya? Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a. Aikin lada ba zai daidai da aikin zunubi ba. Aiki mai kyau ba zai daidai da abin da yake ba mai kyau ba. Aikin gaskiya ba zai da abin da yake ba na gaskiya ba. Idfa billati hi ahsan. Duk abin da zaka yi, ka yi abu mai kyau, ka kare da mai kyau, ka tunkudo abu, ka sanya shi, ka baje shi in ya kasance mai kyau ne, ka bayyana abu mai kyau kowa ya gan shi, ka kyautata dan mutane su amfana. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Har sai ya kasance wanda tsakanin kai da shi akwai adawa, akwai keta, akwai rashin fahimtar juna, ya zama shine mafi kulawa da kai, mafi sanka, mafi kusanci zuwa gare ka. An gaba ta tafi, hasada ta tafi. To da ya kasance abokin gabanka zai zama dan uwanka, masoyanka, to min babi aula miji da matarsa, min babi aula kishiya da kishiya, a cire sunan kishiyar ya zama ƴan uwa da ƴan uwa, a zauna lafiya, saboda Allah ne ya haɗa su, jarabawa ce. Allah ya tambaye su akan duk abin da suke aikatawa ranar gobe kiyama, in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Wannan shine ƙarshen karatun mu a yau insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada a ciki, abinda na kuskure Allah ya fi mana gaba ki ɗaya. Zan ba dama a yi tambaya.